Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma, barka da warhaka, ina mana fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ƙara mana lafiya, amin summa amin. Yan uwanmu wa'anda suke gida da wa'anda suke asibiti, wa'anda ba su da lafiya, Allah muna roƙonka, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka ƙara mana lafiya, amin summa amin. Game da kuke gani, masu kallo na da sauraro na, ni ne Dr. Ibn Ya'u, wadda ya shahara wajen taimakon al'umma akan maganuwa mabambanta. Hakika ni ne chairman na Alkhairat Islamic and Herbal, wadda ya daɗe yana taimakon al'umma a kai. Kuma alhamdulillahi, wannan cibiya tamu ta samu cikon shekara 4 kenan tana taimakon al'umma da komawar ta herbal. Domin a yanzu haka, insha Allahu, wannan magani da muka buga na sabon shekara, wannan wanda muka buga shi a sabon shekara wanda ake kira wato Alkhairat na chronic ulcer. Wannan Alkhairat na chronic ulcer yana magani ne akan ulcer kawai. Kuma kamar yadda kuka san mu maganunuwanmu, idan muka ce wannan magani na ulcer ne, haƙiƙa yana maganin ulcer ɗin. Idan muka ce na sanyi ne, yana magani akan na sanyi. Kuma haka idan muka ce na basur ne, akan na basur yake. Sannan kuma muna da sabon magani wanda muka buga na packet. Kamar yadda kuka sani, da muna yin maganin istimina'i na half liter ne. To yanzu mun yi muku na packet domin sauƙaƙa muku wobil ɗinsa, saboda kayan ruwa yana da wahalar yin wobil. To amma alhamdulillahi, wannan cibiya ta Alkhairat ta yi researching, ta binciko ingantattun maganunuwa mabambanta. Kuma maganin ulcer mu da muke taimakawa al'umma da shi yana amfani ɓangaren ulcer, irin ulcer mai sa ƙunar zuciyar nan, ko ulcer mai yawan sa kumburin ciki, ko ulcer mai yawan sa ciwon kai, ko ulcer mai yawan sa zafin jiki, ko ulcer mai sa ciwon baya, ko ulcer mai sa ƙwarnafi, ko mai sa gatsa magus gatsa mai wari. Duk dai wata matsalar da ulcer take haifarwa ɗan adam mai rai da rayuwa, to in Allah ya yarda kai amfani da wannan magani namu na ulcer, in Allah ya yarda zaka rabu da ulcer da izinin Allah. Domin kuma muna gaya muku cewa idan har za ku karɓi magani, ku yadda da Allah. Yadda da Allah shine magani, ba yadda da mai maganin ba. Duk mutumin da kuma ya yadda da Allah, wahala ta ƙare masa. Amma idan dai baka yadda da Allah ba, kana da wasu wasi, to wahala riga ce, kamar in ce yanzu ka fara ne. Don haka yan uwa, mu yadda da Allah, mu dinga jarraba magani. Kuma wannan magani namu na Alkhairat daban ne da sauran maganunuwa. Ko da ka yi maganin ulcer a gurin wa'ansu baka cimma nasara ba, to mu namu daban ne, domin nasu daban, namu daban. Nasu suka sani, namu muka sani. Mu namu, in dai har baka taba aiki da shi ba, ta yadda za a yi ka tabbatar da cewa wannan magani namu na ulcer yana yi ko baya yi? Dan haka alhamdulillahi, al'umma yan uwa sun gwada, sun jarraba, sun tabbatar da ingancin maganinmu. Don haka maganinmu na ulcer gashi nan Alkhairat, za mu aika maka shi duk inda kake a faɗin duniyan nan cikin yardan Ubangiji. Domin idan har kaga maganinmu kuma kana buƙatar maganinmu, za ka iya ka tuntuɓi numban wayoyin da ka gani a description ɗin nan, ko kuma ka ɗauki packet na magani namu, ko kuma ka yi screenshot ɗin shi ka je ka nema, ko kuma kai tsaye ka kira ni a lambar waya ka ce kana buƙatar magani a duk inda kake, za mu haɗa maka maganunuwa wanda suka dace da kai, mu tura maka cikin yardan Ubangiji. In Allah ya yarda, a dinga jarraba magani. Kada ka ce kayi kayi kayi, kowa da irin nashi. Magani kuma kamar kalar riga ne, kowa da kalar nashi. Don haka a jarraba a gwada, in Allah ya yarda Allah yana biyan buƙata. Yan uwana, ina ƙara godiya a gare ku da addu'o'in da kuke yi zuwa gare mu. Mun gode, mun gode, Allah ya lamunce. Kuma yan uwa, kamar da na saba gaya muku cewa insha Allahu wannan karon za mu yi aiki a Cameroon. So kafin mu shiga Kamaru kuma, in Allah ya yarda, daga nan kan hanyar mu tun daga cikin birnin Jalingo za mu fara aiki a Jalingo, za mu yi aiki a cikin garin Mutum Biyu, za mu yi aiki kuma a Garba Shede, kuma za mu yi aiki a ƙauyukan Garba Shede, za mu yi ayyuka a Bali, za mu yi aiki a ƙauyukan Bali, za mu shiga har Gashaka, za mu yi aiki a ƙauyukan Gashaka. Sannan bugu da ƙari za mu shiga har Sardauna, kuma za mu yi ayyuka a ƙauyukan Sardauna. Duk wani gari na kan hanya da na lungu da saƙo, in Allah da akan hanyar mu ta zuwa Kamaru, za mu shiga zuwa wannan gari. Kuma bayan dawowar mu daga Kamaru, in Allah ya yarda, mutanen Takum za mu zo zuwa gare ku, da Donga da Kurmi, in Allah da za mu iso zuwa gare ku da dukkanin sashen ƙauyukan ku. Kuma mutanen Wukari, in Allah da muna zuwa gare ku, kamar mutanen Ibbi, in dai a sashin Taraba kake, in Allah da za mu kewaye zuwa gare ka. Ai kuma da ka sani, mun yi aiki a bangarori kala daban-daban. Kuma ofishinmu muna da branch a yanzu haka guda uku wa'anda suka shahara. Muna da ɗaya a Gombe, muna da ɗaya a Yola, muna da ɗaya a nan Taraba a cikin garin Mutum Biyu.
In Allah ya yarda. Don haka duk inda ka ga maganin mu kuma kake buƙata, ka yi mana bayani, za mu tura maka maganin zuwa gare ka, ko kuma ka kira lambar waya da ka gani kamar haka. A kowane lokaci ni sunana Muhammad Sani Ibn Ya'u. Ku yi ina alfahari da ku, ina yi ƙara addu'a a gare mu. Allah ya biya mana dukkanin bukatunmu, Allah ya gafarta wa wanda suka riga mu gidan gaskiya, kuma duk wanda ba su lafiya Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiya Allah ya ƙara mana. Kuma wannan channel na Alfarma TV muna ƙara addu'a gare shi, Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya ɗaga darajarsa. Mun gode, mun gode. Alfarma TV ta kuce mu kasance a cikin wasu bidiyo na gaba domin samun ingantattun bidiyoyi da kuma samun maganunuwa akan taimakon al'umma. Nagode, nagode. Azza.